Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa bankin CBN zai fara cire kuɗi daga asusun 'yan Najeriya da suka ci bashin gwamnati. A gefe guda kuma wani mutum mai ƙoƙarin sayar da 'yar cikinsa kan naira miliyan 20 ya shiga hannu a jihar Benue. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa ɗan sanda mai gadin banki ya harbe kurma a garin Saminaka da ke jihar Kaduna. Idan muka je ƙetare kuma za ku cewa duniya ta damu da zaɓen shugaban ƙasar Brazil da ke tafe. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da ke cewa Emile Smith Rowe zai jinyar watanni bayan yi masa tiyata. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Babban bankin Najeriya wato CBN ya ce zai fara zare kuɗaɗe daga asusun bankin gwamnatin jihohi da wasu 'yan Najeriya domin warware bashin da suke bi. Darakta raya fannin kuɗi na CBN Yusuf Yila ya bayyana haka a garin Abuja a ranar Laraba. Yila ya ce babban bankin ya shirya karɓo kuɗaɗe daga gwamnatin jihohi da manoma ne da suka ci gajiyar kowanne daga shirye-shiryen rance na gwamnatin tarayya. Duk da cewa bai ambaci jihohi da ake bi bashin ba, Yila ya ce babban bankin ƙasa ta hannun asusun rarraba kuɗaɗen jihohi na FAAC ya fara ciran kuɗaɗe da ake bin jihohi a kowane wata. Ya kuma bayyana cewa babban bankin zai cire kuɗin ne na tsawon watanni 6 kacal. A cewarsa wanda suka ci bashin CBN a ƙarƙashin shirin noma na ABP da CAC na daga cikin waɗanda shirin zai shafa. Haka zalika ya ce CBN ya fara magana da hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci wato EFCC magana wajen tabbatar da dawo da kuɗaɗen rancen. Ya kuma bayyana cewa ba da rancen bai ba da fa'ida kamar yadda gwamnatin ta nufa ba. To a ɓangaren siyasa kuwa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana shirye-shiryen ƙaro mambobi 2,000 cikin sabuwar ƙungiyar yaƙin neman zaɓen da aka ƙaddamar ta jam'iyyar. An yi hakan ne domin samun daidaito ga kwamitin aikin jam'iyyar ta ƙasa bisa rashin amincewa da mambobin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen na mutane 422. Wannan ci gaban na zuwa ne saɓanin wasiƙar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya rubuta inda yake ƙalubalantar Tinubu da yin tafiyar mutum ɗaya maimakon mambobin da PCC ta zuba da sauran batutuwa. A Juma'an makon da ya gabata ne dai Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin mutum 422 wanda suka haɗa da manyan 'yan siyasa da sanannun mambobin da za su jagoranci yaƙin neman zaɓen. Har wa yau samar da PCC ɗin bai yi wa wasu gwamnonin APC ɗin daɗi ba, musamman ma gwamnan Cross River Ben Ayade da Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara. Yayin da aka tuntuɓe shi kan matakin da suke ɗauka wajen shawo kan matsalar, mai magana da yawun ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Festus Keyamo ya tabbatar da cewa jerin jadawalin sunayen da aka sake ranar Juma'a ɗin bai da inganci. Keyamo ya ce jerin jadawalin sunayen da aka sake da fari ɗin ya haɗa da sunayen jagorori daga kowane ɓangare, yana mai cewa wani sunayen mambobi fiye da 2,000 na nan kan hanya. To aƙalla mambobi huɗu ne na kwamitin aikin jam'iyyar PDP ta ƙasa suka dawo da kimanin naira miliyan 124.4 ga jam'iyyar. A wasu wasiƙu mabambanta ga jam'iyyar ta PDP, mambobin kwamitin NWC ɗin sun ce an tura kuɗin asusunsu ne ba tare da saninsu ba. An ce kuɗin na cikin fiye da naira biliyan 10 da jam'iyyar ta sake ne na kuɗin siyan tikiti ga 'yan takara. Mambobin kwamitin da suka dawo da kuɗin akwai mataimakin shugabanta na ƙasa daga kudu maso yamma Olasoji Adagunodu, mataimakin shugabanta na ƙasa daga kudu Taofeek Arapaja, mataimakin shugabanta na kudu Chief Dan Obi da shugaban matan jam'iyyar Professor Stella Afa Atoy.
Yayin da Adagunodu Obi da Efa Ato suka samu naira miliyan 28.8, Arapaja ya samu naira miliyan 36. Cikin wasiƙa ga shugaban PDP domin sanar da Iyorchia Ayu batun dawo da kuɗin, Obi ya ce ya kaɗu da kuma mamaki da ya ga saƙon shiga cikin asusunsa. To wata babbar kotun yanki a Makurdi, jihar Benue, ta bayar da umarnin tsare wani mutum da aka gurfanar a gabanta a bisa ƙoƙarin sayar da ya cikinsa kan naira miliyan 20. 'Yan sanda ne suka gurfanar da mutumin da abokinsa bisa zargin su da laifukan haɗin baki domin aikata laifi da satar mutum da kuma safarar mutane. Jami'ar 'yan sanda mai gabatar da ƙara Veronica Shaji ta sanar da kotun cewa an kama waɗanda ake zargin ne a ƙoƙarinsu na sayar da wata yarinya mai shekaru 4 kan naira miliyan 20. A lokacin da suke tsaka da ƙulla cinikin ne da wani mai suna Tarna, 'yan sanda suka far musu a inda waɗanda ake zargin suka shiga hannu, shi kuma Tarna ya cika wandonsa da iska. Veronica ta karanto sassa daban-daban na dokokin Penal Code na jihar da masu laifin suka karya, inda ta kuma roƙi kotun da ta zartar musu da hukuncin da ya dace. Alƙalin kotun Doshima Ipambese ta yi watsi da ikirarin masu ƙaran na hurumin kotun na sauraren shari'ar. Sannan ta aika da su gidan gyaran hali domin a ci gaba da tsare su har zuwa ranar 1 ga watan Disamba a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron ƙarar. To wani ɗan sanda da ke gadin bankin First Bank a garin Saminaka da ke jihar Kaduna ya harbe wani kurma mai suna Musa Muka'il har lahira. Ana zargin ɗan sandan ya harbe wannan kurma ne a yayin da harba bindigarsa sama lokacin da suke hayaniya da wani matashi da ya zo bankin yana ƙoƙarin shiga da ƙarfi duk da cewa an riga an tashi. Hakan ce ta sanya hayaniya ta tashi, inda 'yan sanda da ke gadin bankin suka fito daga ciki a fusace suka bi wannan matashi suna ture shi. A daidai lokacin ne sai ɗaya daga cikin 'yan sandan ya harbi bindigarsa wacce harshashin ta je ya sami wannan kurma a lokacin da yake wucewa ta gaban bankin, nan take ko ya faɗi ƙasa, jini na zuba daga jikinsa har rai yayi halinsa. Wannan lamari ya fusata matasa, inda suka yi ta jifan bankin da duwatsu kafin jami'an tsaro su tarwatsa su. Shugaban ƙungiyar kurame ta ƙaramar hukumar Lere, Ɗanladi Dauda unguwar Jumare, ya ce wannan bawan Allah ya fito daga wajen taron da suke yi ne na ƙungiyarsu, zai wuce ta gaban bankin harshashin ya same shi. A lokacin da aka tuntuɓi kwamandan rundunar 'yan sanda na shiyar Saminaka, ACP Ibrahim Jibrin, kan wannan lamari, ya bayyana cewa za a tura waɗanda ake zargi zuwa hedkwatar rundunar da ke garin Kaduna domin faɗaɗa bincike a kansu. To a labaran ƙetare kuma, a ranar 2 ga watan Oktoba adadin masu kada ƙuri'a mafi yawa a tarihi za su fita rumfunan zaɓe, wanda masu sharhi ke gani a matsayin babban gwaji kan dimokuraɗiyyar ƙasar Brazil. Masu zaɓe fiye da miliyan 150 ne za su zaɓi gwamnoni da kansiloli da 'yan majalisa da sanatoci. Amma za a fi mayar da hankali kan zaɓen shugaban ƙasa da za a fafata tsakanin shugaba mai ci Jair Bolsonaro da tsohon shugaban ƙasa Luiz Inacio Lula da Silva. Sakamakon wannan zaɓe mai cike da rarrabuwar kawuna, wanda za a iya samun wanda ya yi nasara ta hanyar shiga zagaye na biyu idan aka rasa wanda ya lashe kashi 50 cikin 100 na ƙuri'ar daga cikin 'yan takara 11, zai ja hankali a wajen ƙasar da tafi kowace yawan jama'a a Latin Amurka. Tuni hankalin duniya fara karkata, inda har Amurka ta kira gwamnatin Bolsonaro da ta mutunta salon dimokuraɗiyya bayan shugaban ya bayyana damuwa game da tsarin jefa ƙuri'a a ƙasar. Ana sa ran ƙungiyoyi da ke sa ido kan zaɓuka za su hallara a ƙasar Brazil don bin yadda zaɓen zai kasance. To a labarin wasanni kuwa, ɗan wasan tsakiya na Arsenal Emile Smith Rowe zai yi jinyar watanni bayan tiyatar da aka yi masa a tsakiyar cinyoyinsa. Ɗan wasan zai koma atisaye ne a watan Disamba mai zuwa. Wasu wasa huɗu ɗan wasan ya buga a wannan kakar, kuma duka ya shiga a canji ne. A wasan ƙarshe da ya buga wanda suka yi da Manchester United, ya samu mummunan koma baya. Ƙungiyar Arsenal ta ce 'yan watannin nan Emile Rowe na fuskantar rashin nutsuwa a jinyarsa, wanda hakan ya sa ya rage yawan atisaye da buga wasanni. Ta ce an yi masa wannan tiyata ne cikin nasara kuma a garin London a kwanakin da suka gabata, kuma ana ci gaba da yi masa bayanai da za su kwantar masa da hankali.
To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.